أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجه واستنى بسنته ووالاه إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا اللهم ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkanmu da arzikin sake hallara a wannan majalisi namu mai tarin albarka da muke karatun Alkur'ani mai tsarki tare da fassara akan fahimtar magabata. Majalisin da yake wannan masallaci na Juma'a na tunawa da a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna majalisi na 14 kuma shan ruwa na 14 a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, shekarar hijira 1446, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan uku, lissafin miladiya ya kama shekara 2025. Muna karatu a cikin suratu Ibrahim alaihi salam. Jiya muna karatu cikin aya ta 28 da 29, lokaci ya ƙare mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu iko faɗan daidai. A gabanin nan akwai takaddu na neman addu'a kala-kala kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiga lamarin kowa. Allah Maɗaukakin sarki ya biya kowa bukatarsa ta alkhairi duniya da lahira. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Matattunmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu, ka ji kansu da rahama. Masu bukatu irin na rayuwa Allah Maɗaukakin sarki ka biya musu bukatunsu. Ba su suka Allah ta'ala ka warware, ka ba kowa ikon warwarewa da hannunsa. Ya Allah, masu buƙatar haifuwa Allah ka ba su haifuwa. Waɗanda suke buƙatar shiriyar ‘ya'ya Allah ka shirya mana ‘ya'ya mu baki ɗaya. Masu matsaloli a wajen ayyukansu Allah ta'ala ka warware matsalolinsu, ka shiga cikin lamuransu ka sauƙaƙe musu. Masu neman taimako a cikin jarinsu na kasuwa Allah ta'ala ka shiga lamarinsu, Allah ka taimake su, Allah ka ɗaukaka jarinsu, ka kawar da asara. Sannan wannan yana ce da fatan an sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Mace tana al'ada ta yi wanka kamar da azahar, za ta iya ci gaba da azuminta kuma azumin ranar yana nan ko baya nan? Da yake a Kano ake karɓa ba? In ba haka ba? To in ba haka ba, yaya za a ɗauki azumi da azahar ya zama azumi? Yaushe ake ɗaukan azumi kan ba da asuba ake ɗaukan azumi ba? To sai da azahar ne ta yi wanka. Idan tana nufin lokacin azahar ɗin lokacin ne jinin ya ɗauke mata, bata wayi gari da tsarki ba, to a wannan ranar ba ta da azumi. Kuma bai zama wajibi a kanta sai ta kame bakinta bayan ta yi wanka ba, za ta iya ci gaba da ci da sha har rana ta faɗi, ba a tilasta mata sai ta kame bakinta ba. Idan kuma ta riga ta samu tsarki tun da asuba, wankan ɗaukewan jinin ne ba ta yi ba sai da azahar, to wannan kam ai ta ɗauko azuminta. Ba sharaɗi ba ne ingancin azumi sai an yi tsarki, ba sharaɗi ba ne, ma'ana ba sharaɗi ba ne sai an yi wanka. In wankan ne kawai ba ta yi ba amma ta yi tsarki kafin asuba, shikenan azuminta ya yi. Amma idan tsarkin ne bai zo ba sai bayan gari ya waye, to ba ta da azumin wannan ranar. Wannan yake cewa wai burosh yana karya azumi? Baya karyawa. Shin malam ya ce zai iya bin masallaci sallar tahajjud saboda yana jiyowa amma yana gaba da masallacin? Waiwa mace ce. Tana jiyowa masallacin Kuma tana gaba da masallacin. To ko kina baya da masallacin ba zai yiwu ba. Balle ma kina gaba da masallacin. Ba a yi sai a masallaci. Idan ba zai yiwu ki je masallaci ba, sai ki tahajjud ɗinki ke kada a gida. Menene hukuncin sallar wanda ya gatsa kuma da ƙarfi har wani ya ji saboda ya buɗe baki? To asali gatsa a cikin sallah ba laifi ba ne, musamman idan ta rinjayi mutum ne, ta zo mutum da rinjaye kuma ta yi galaba a kansa har ya buɗe baki ta fito da ƙarfi, to wannan duka ba laifi ba ne kuma ba zai cutar da sallah ba. Sai dai idan da aka ce ya buɗe baki ya yi da ƙarfi, idan hakan ɗin da gangan ne, sai ya zama kamar wasa ne kenan a cikin sallah. Idan da gangan ne ya yi buɗe bakin da yinta da ƙarfin bisa zaɓinsa ne, to ya sa wasa a cikin sallah kenan. Ba zai gushe yana haka ba har zai iya rasa sallarsa, domin sallah ba ta juran wasa. Allahu a'lam. Wannan yake cewa yana fuskantar, to mace ce tana fuskantar bijirewa da rashin kulawa daga mijinta. Ta masa magana sai ya ce mata gaskiya shi ya fi son mace mai ƙiba, sai ya ba ta wani magani na ƙarin ƙiba, ya ce dole ta sha, ko kuma lallai sai ya auro mata kishiya mai ƙiba. To shin ya halatta ta sha ba laifi? To wannan mijin naki ɗan bariki ne. To idan ba ɗan bariki ba, yaushe za ka gaya wa matarka irin wannan maganar? Tsakani da Allah, yanzu mutum ya iya duba matarsa ya ce baki kiba, na fi son mai kiba, wannan ba cin mutunci ba ne, ba bariki ba ne ba? Me za ka yi da mai kibar? Ya ce ya fi son mai kiba, kaga wannan ai ya zage ta. Ka dubi matarka baka ka ce ka fi son fara, da kana ganin ina ka aure ta haka. Ka dubi matarka gajeriya ka ce ka fi son doguwa, bayan ka riga ka aura kuna tare, ai ba daidai ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadribil wajha wa la tuqabbih. Karka daki fiskar matarka kuma kar ka munana mata kalma. To wannan yana daga cikin munana kalma. Ka dubi wata halitta ta matarka ka ce bai maka ba, ka fi son mai halitta kaza. Wannan yana daga bakar kalma da cin mutunci. Idan kana son wata kala daban sai ka je ka nema ka aura, ba sai ka ce wa matarka cewa bata da wannan badan haka. Wannan ba daidai ba ne ba. Sannan dangane da shan magani, tunda akan haka kike tambaya, shin za ki iya shan maganin da ya kawo miki dan ki kiba? To ina mai sanar da ke cewa ko kin sha magani kin yi kiba sai yayi aure tunda yayi niyya. Shan magani ki kiba ba shi zai warware wannan matsalar ba. Kawai dama da manufarsa, ai ba da kibar ya auro ki ba. Don haka ki sa ranki a inuwa, ki kwantar da hankalinki, ki shirya mijinki zai yi aure. Sannan dangane da shi kansa shan maganin, halaccinsa a shari'a, ni kan bana baki shawara ki sha magani don ki kiba. Haka Allah ya yi ki, baki san hikimar da Allah madaukakin sarki ya sanya cikin ƙira ki ba. To kar ki nemi wata ƙira daban wacce ba haka Allah ya nufa da ke ba. Ki je ki sayi wata ƙira da kuɗinki saboda haka kike so, ma'ana kine wa Allah gyara, ba haka ya kamata yi ki ba. Idan abinci kika ci, irin abincin da kike ci yasa kika yi ƙiba, ko kike yawan shan ruwa kika yi ƙiba, to wannan wani abu ne daban. Amma ki sha magani dan ki ƙiba, gyara ne cikin halittar Allah. Bana baki shawarar ki shiga wannan layin. Sannan akwai yiwuwar wajen shan maganin ki samu ƙibar kuma wani abu ya biyo baya. Domin kowane magani yana da irin ɓarnar da yake yi a jikin ɗan adam, a lafiyar ɗan adam. To za ki je ki samu ƙibar kuma maganin kuma ya bar baya da ƙura, ya haifar miki da wata ɓarna wacce kuma kin yi ɓarin da ba za ki iya kwashewa daidai ba. Don haka ki bashi aurensa, don yanzu ke damuwarki ya ce zai yi aure. Shedaninki zai ce miki gwamma ki sha maganin ki ƙiba akan ya aure. To ni na baki shawara gwanda ya je aurensa, ya auro lukutar, ya auro katuwar ya gani.
meye a katuwar. Ke kuma ki zauna yadda Allah ya yi ki. Daga nan ne ma zai bambanta. Eh, zai bambanta, zai gane tsakanin katuwar da siririyar. Ki bar shi kawai ya kayansa, ki kwantar da hankalinki. Idan liman ya idar da sallah sai ya juyo yana fuskantar mamunsa, wannan sunna ne? A ƙwarai kuwa. Sunna ce a Bukhari, a Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ja sallah ya idar, idan yayi istighfari uku, astaghfirullah, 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 sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal. Ya halatta liman ya juya ta dama, ya halatta ya juya ta hagu. Sannan kuma ya tabbata annabi alaihi salatu wassalam yakan juya ta dama, hannunsa na dama, kafaɗinsa na dama suna ɓangaren mamu, fiskarsa mai albarka tana kallon gefe. Yakan juya ta hagu ya waina, sai ya zama kafaɗarsa ta hagu tana ɓangaren mamu, fiskarsa mai annuri tana kallon gefe. Sannan kuma yakan juyo ya fiskance su baki ɗaya. Malamai suka ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi baya jimawa idan ya idar da sallah yake juyowa, baya zama ya dawwama yana fuskantar alkibla bayan ya idar da sallah. Gwargwadon yadda zai karanta abin da muka faɗa ɗin nan yake sai ya juyo. Suka ce hikimar da ke cikin haka shine idan akwai wani saƙo da zai isar to sai ya isar da shi. Sannan kuma haka idan da wani mai shigowa sallah, idan ya ga liman ya juyo zai tabbatar da cewa an idar da sallah ba tahiyya ake ba. Sannan kuma suka ce daga cikin hikima, liman ya wuce gaba ne ya fuskanci alƙibla saboda limanci. Limanci kuma idan an yi sallama ya ƙare, da haka ba amfanin ya zauna kirimma da shi yana ci gaba da kallon alƙibla, zai iya haifar masa da girman kai. Don haka ya juyo ya fuskanci mamu. A taƙaice liman idan ya sallame ya juyo ya fuskanci mamu, sunna ce ta baban Qasim alaihi salatu wassalam, cikin hadithin Albarra ibn Azib da kuma hadithin Samura ibn Jundub cikin Bukhari. Da fatan an sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Yake cewa a to wannan ina ga ban ankara da wannan takardar ba domin ban fahimci me aka rubuta ba, ba ta daga cikin takardun da na duba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu da faɗan daidai. Allah ramma za mu je faɗin Allah madaukakin sarki, alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار.
Na'am.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Ubangiji ta'ala ya ce, alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilihi qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Allah madaukakin sarki ya ce baka ga ba waɗanda suka canza suka sauya ni'imar Allah kafirci, maimakon su yi godiya suka kafirce, suka kuma tsinduma mutanensu cikin gidan halaka na darul bawar, a darul halak, gidan halaka jahannama yaslaunaha. Wannan gidan halakar shine jahannama, za su shiga cikin wutar jahannama. Wa bi'sal masir wa bi'sal qarar. Allah ta'ala ya ce tir da mazauni gurin zama ya zama wutar jahannama. Wannan ayoyi guda biyu jiya mun yi karatu a kansu yayin da muke bayanin abin da malaman tafsiri suka faɗa dangane da ni'matallah, ni'imar Allah. Jamhurin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kafirce masa da ɓamɓarewa daga shiryarsa, to kafircewa ni'imar Allah ne. Kuma duk wanda ya kafircewa ni'imar Allah, wato zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sakonsa, to sakamakonsa wutar jahannama. Wasu malaman kuma suka ce ni'imar ta game dukkan ni'imomi, ciki har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma dukkan ni'imomi da Allah madaukakin sarki yayi wa bayinsa. Babu kuma wani wadda baya rayuwa a cikin ni'imar Allah. Dukkan wadda ya samu dama ta rayuwa ko ta lafiya ko ta arziki ko ta lokaci ko ta ilimi ko ta hikima ko ta basira ko ta kome ne, ta mulki, ta shugabanci, amma kuma ya saba wa Allah, to wannan ya canza godiyar da ta wajaba a kansa kan ni'imar Allah zuwa ga kafirci, zuwa ga butulci. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce, Allah subhanahu wataala ya ba da shela cewa idan kun yi godiya zan ƙara muku, idan kuma kun yi butulci to azaba ta tana da tsanani. Allah subhanahu wataala ya ce wa halu qaumahum daral bawar. Sun kafirce wa ni'imar Allah kuma sun tsunduma mutanensu, sun jefa mutanensu gidan hallaka. A daidai wannan gabar wasu malaman tafsiri suka ce wannan ana magana ne da Qurayshawan Makka, musamman akan yaƙin Badar. Lokacin yaƙin Badar sun yi ta zuga-zugi, suna hura wutar fitina, suna ganin cewa za su yi kwaf ɗaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi kururuwa a Makka, suka yi shela, suka ɗebo dandazon jama'a, ana tafiya, ana kiɗa, ana waƙa, ana raye-raye, ana alwashi, ana cika baki. Wannan ya sa mabiyansu da sauran mayaƙa suka yaudari kansu, suka yaudaru, suka ɗauka cewa wato akwai nasara. Suka je aka fada yaƙi, ƙarshe aka yi musu fata-fata, aka yi nasara a kansu, aka kakkashe musu manya-manya da suke ji da su, irin su Utuba ibn Rabi'a, irin su Shaiba ibn Rabi'a, irin su Alwalidu ibn Utba, irin su Abu Jahal da sauran manya-manyan wato Qurayshawa waɗanda su ne jigo a garin Makka a wannan lokaci. Sun yi asara waɗannan mutane a yaƙin Badar, suka koma gida da ihu da kuka. Sannan aka kakkamma waɗansu waɗanda masu daraja ne a wajensu a cikin fursunonin yaƙi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah ya maɗaukakin sarki ya musu baiwa, ya aiko musu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka kafircewa wannan ni'ima. Bayan an musu gata suka kafirce, suka kore shi, kuma a hakan ɗin ma suka jefa mutanensu cikin halaka, suka ɗebo su suka kawo su farfajiyar yaƙin Badar, kuma aka yi nasara a kansu, aka kakkashe su. Shine wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa mutanensu wato gidan halaka, wato a yaƙin Badar. Sannan kuma ƙarin bayani akan gidan halaka, jahannama, wutar jahannama kuma tana jiransu. Yaslaunaha, za su shiga cikinta, wa bi'sal qarar, Allah ya ce tir da matsuguni wurin zama a ce wutar jahannama ce. Wasu malamai suka ce wa hallu qawmuhum daral bawar ya hada kowace irin masifa da kafirai suka jefa mutanensu sanadin kafircewa annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma toshe kafofin gane karantarwarsa da yadda suke kange mutane daga yin imani. To suna jefa su ne zuwa ga mummunan halaka, halakar duniya da halakar lahira. Wanda ya rayu a duniya ba a cikin imani ba, to yayi rayuwa mai kunci, yayi rayuwa mara daɗi, ballantana kuma idan ya faɗi ya mutu, a nan kunci da rashin daɗi ya fi muni, ya fi tsanani a kansa. Ala ayyi halin, duka ayar za ta ɗauka dukkan waɗanda suka kafirce wa ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran ni'imomin Allah, suka mai da martani da kafirci, suka zaɓi kafirci, to sun jefa kansu kuma sun jefa mabiyansu cikin hallakar wutar jahannama, za su shige cikinta kuma tir da ma masauki matsuguni a ce wutar jahannama ne. Wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili. Allah ya ce sai suka sanya wa Allah kishiyoyi liyudillu an sabilihi, don su batar daga tafarkin Allah. Qul tamatta'u, Allah ya ce kace da su ku dan ji daɗi, fa Fa inna masirakum ila an-nar, lalle makomarku zuwa wuta ne. Wato wannan aya tana nuna irin hanyoyin da kafirai suke bi wajen ƙara ɓatar da mutanensu da kuma kange su daga gane addinin Allah, yayin da suke samar da andad. Andad jam'i ne na nidd, anniddu kuma yana nufin sharik. Duk wani abun tarayya da aka sanya wa Allah shine niddu, sawa'un wannan abun gunki ne, ko dutse ne, ko rana ne, ko wata ne, ko wani salihin bawa ne, ko waliyi ne, ko kabari ne, ko bishiya ce, ko mala'ika ne, ko annabi ne cikin annabawan Allah. Duk wadda aka sanya shi kishiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, to ya zama niddi ga Allah. Wato an sanya wa Allah kishiya, wato ya zama sharik. To wannan sharik ɗin shi ake nufi da nid, jam'insa shine andad. Sai suka sanya wa Allah kishiyoyi, saboda mun sha faɗa a babi na shirka babu rangwame. Allah bai yadda ba a yi shirka da shi, ko ma wane ne za a haɗa shi da shi. Kar a ga kusacin wata halitta da Allah a ɗauka cewa idan an haɗa Allah da wannan halitta tasa zai yadda da wannan haɗin. Allah ba zai yadda ba. Ba za a zaɓi mala'ika kamar Jibrilu a bashi allantaka Allah ya lamunce ba. Ba za a zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, zaɓaɓɓen Allah, a bashi hakki na allantaka kuma Allah ya lamunce ba. Balle wani wadda bai kai haka ba. Allah Maɗaukakin sarki baya amincewa da ai shirka da shi, bai yadda ba, bai yarda ba a cikin mulkinsa ai shirka da shi subhanahu wataala. Da haka shirka ƙazamin laifi ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki, shi yasa shine kaɗai laifi ɗaya tilo wanda baya yafewa matuƙar mutum ya mutu yana yin sa. Allah ya ɗauka makansa ba zai yafe ba. Amma duk wani laifi ba shirka ba, Allah yana iya yafewa ko an mutu ba a tuba ba. Haka kawai a lahira bisa ikonsa da ganin damarsa cikin sarautarsa ya ce ya yafe, wannan mai sauƙi ne a wajensa. Amma shirka kuma duk ƙarancinta ya ce ba zai yafe ba subhanahu wataala, tsarki ya tabbata gare shi. To su kafirai sai suka sanya wa Allah kishiyoyi, ba ma kishiya ɗaya ba, kishiyoyi, gumaka daban-daban, duwatsu daban-daban, suka yi wa kansu alloli daban-daban, liyudillu an sabilihi, don su ɓatar da mabiyansu daga tafarkin Allah. A wata ƙira'a liyudillu an sabilihi, domin su ƙara tabbata akan ɓata, wato daga tafarkin Allah da manzansa. An gane ko? To wannan cewa sun sanya wa Allah kishiyoyi don su ɓatar da mutanensu. Wannan wata siyasa ce ta dukkan wanda yake son ya raba ka da wani abu mai muhimmanci, shine sai ya shagaltar da kai da wani abu daga wajensa, domin ya shagaltar da kai daga wancan abin da ka iya ɗaukar hankalinka. Kamar yadda muke ganin ana ba yara abun wasa, za ka ba yaro abun wasa don ka shagaltar da shi daga wani abu da ba ka son ya shagala da shi, ko ba ka son ya dame ka, ko ba ka son ya taɓa maka naka kayan, ko kuma ba ka son ya yi kuka, sai ka shagaltar da shi da wani abu. Da wannan abun da ka shagaltar da shi ɗin, idan ya ba shi muhimmanci, to shi kenan ka san biyan buƙata a kansa. To wannan ɗabi'a tun da can kafirai suna da ita, shagaltar da mutanensu daga ababen bauta, sai su nuna musu gunki su ce ai wannan shi ma yana da wani nasibi a wajen Allah, ce ai wannan shi ma yana kusantarwa, ai wannan shi ma akwai sa'a ta ɓangarensa, sai su kururuta waɗannan allolin nasu. Ta wannan zirin sai su shagaltar da mutanensu, sai su hana su gane Allah. To wannan ɓarna ce, kuma wannan ɓarnar tana nan tana gudana har yanzu. Kafirai suna yi, sai dai a ce tana canza salo. Yanzu idan ba a zo an kafa maka gunki, an maka roman baka a kansa ba, idan ba a zo an gina maka wani abun bauta, an maka roman baka a kansa ba, to za a zo ana yi maka roman baka akan waɗansu abubuwa waɗanda iri ɗaya ne da wancan ɗin, kawai sifa ce ta canza ko zamani ne ya sauya abu. Abubuwan da za su shagaltar da mutanen kirki yanzu Su shagaltar da har mummunai daga Allah da abin da Allah yake so suna nan da yawa. Suna nan da yawa. Kuma kowace irin zumra ta mutane da irin abin da suke zuwa da shi. Yanzu idan ka dubi 'yan bid'a suna shagaltar da mutane daga Allah, su shagaltar da mutane da waɗansu mutane. Waɗansu mutane da ake ganin su salihan bayi, sun rayu, ana ganin sun rayu mutanen kirki, sun mutu yanzu ba sa nan suna cikin kaburbura. Sai a dabaibaye zukatan mutane da sunayen waɗannan bayin Allah. Sai mutum zuciyarsa ta tattaru akan son wannan, ya dinga jin cewa akan tafarkinsa yake, kuma ba annabi ba fa, akan tafarkinsa yake, akan soyayyarsa zai rayu, akan soyayyarsa zai mutu. Zai lankaye hotonsa a kirjinsa, zai manna hotonsa a motarsa, zai manna a mashin ɗinsa, zai manna a ƙofar gidansa, zai manna a cikin ƙwaryar ɗakinsa. Ya riga da ya ɗamfara zuciyarsa da shi. Ba Allah ne mahaliccinsa ba, ba kuma annabi ne wanda aka turo masa shi, Allah ya turo masa shi ya zo da littafi ya kiraye shi ba. Wani ne daban ya tsince shi akan hanya. Maimakon ya ɗauki iya ilimin da ya zo da shi in mai ilimi ne, ya ɗauki littattafansa ya karanta, ya yi amfani da iliminsa irin yadda ake amfani da ilimin malamai, halayensa kuma da ibadarsa da nagartarsa sai a dawwana su a littafi kamar yadda ake dawwana na sauran malamai, kamar yadda aka dawwana na sahabbai, sai a riƙa karantawa mutane don zaburarwa. Amma kamanninsa da siffofinsa ba a buƙatar su, ba a buƙatar hotonsa, ba a buƙatar kushewarsa, ba a buƙatar kamanninsa. Abin da ake buƙata iliminsa da kyawawan halayensa. Abin da ya kai shi ya kusantar da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, idan makusaci ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to kowa ma a gaya masa sirrin. Ba a tare mutane daga Allah ba, ba tarewa ake a hana ku zuwa ga Allah ba, a ce har ka mutu kai ka mutu ne da soyayyar wane. Yaya aka yi wanan ya san matsayin da ya samu? Yadda aka yi ya san matsayin da ya samu, abin da za ka yi kenan. Yawan sallah yake, yawan azumi yake, ilimi ya tara, da yaya ya san wannan matsayin, kai ma ka nemi wannan matsayin. Amma ba za a kange ka a toshe ka a ce kai ba za ka iya kusantar Allah ba, kai ba za ka iya roƙon Allah ba, kai ba za ka iya alaƙa da Allah ba, sai dai kai ka bi wani, ba kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka aiko ba. Kuma ko manzo da aka aiko baya kawar da mutane daga Allah. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Allah madaukakin sarki ya ce bai dace da duk wani mutum ba Allah ya bashi littafi, ya danka hukunci a hannunsa, ya sanya annabta a hannunsa, sannan ya zo yana cewa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zamo bayina ku bar Allah. Ba wani mutum da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukake shi da annabta ya zo ya kawo irin wannan saƙo cikin al'ummarsa. Saƙonsu shine u'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Ku bauta wa Allah ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Ku bauta wa Allah ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Kowane annabi saƙon kenan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Allah ya ce cikin kowace al'umma mun aiko manzo da saƙon ku bauta wa Allah ku nisanci ɗagutu. Duk abin da za a bauta wanda ba Allah ba shine ɗagutu. Da haka cire Allah daga cikin zukatan bayinsa, a cusa waɗansu wadda ba su cancanta ba, su ba Allah ba ne ba, sannan Allah bai aiko su ba, wannan ha'inci ne a addini. Kuma yana daga cikin hanyoyin da da can kafirai suka bi suka hana wa mabiyansu bin annabawan Allah. Wa ja'alu lillahi andadan, suka sanya wa Allah kishiyoyi, liyudillu an sabilihi, domin su batar daga hanyar Allah, su batar da mutane su kasa gane hanyar Allah. Wannan yana daga cikin dasisa ta kafirai tun a baya, kuma har yanzu idan ba a batta ba to ana kan tafarki irin na kafirci kenan. Sannan ta wata fiska daban kuma har yanzu musulmai mumunai ana shagaltar da su daga tafarkin Allah da wasu abubuwa.
Abubuwan da Turawa suka bullo da su suka shagaltar da mu a yau, wadda suka rage mana zikirin Allah, suka rage mana alaƙa da Alƙur'ani mai girma, suka rage mana dukufa akan karatun addinin Allah, suka mayar da mu 'yan duniya, 'yan bariki masu buɗaɗɗen ido, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Muka zama tamkar waɗanda sun ƙware a sanin rayuwar duniya, sun yi nisa a sanin rayuwar duniya, amma dangane da lahira ba su san komai ba, ɗibgaggu ne, jahilai ne futuk akan abin da ya shafi lahira. Amma duniya faɗi tashi da yadda ake samunta, da yadda ake bin kowace kwana don a samu duniya, sun ƙware akan wannan. To Turawa suna da wannan da sisa da suka shigo da ita cikinmu. Sai aka waye gari gashi nan yanzu samarinmu da 'yan matanmu sun riga sun shagala. Sun shagala da Facebook, da TikTok, da Instagram, da gasunan dai WhatsApp, Telegram da sauran kafofi irin na sadarwa. An shagala a buɗe wannan shafin a rufe wancan shafin, a buɗe wannan shafin a rufe wancan shafin. A hannun samari waɗanda zukatansu suke ɗanyu, ‘yan mata zukatansu suke ɗanyu, kuma lokacin da aka taso ba a saba da littafin Allah ba, ba a saba da zikirin Allah ba, ba a saba da sallah ba, ba a saba da karatun addini ba. Taso wanda aka yi sai aka saba da Facebook, sai aka saba da TikTok, da su aka saba, sai ya zama su kadai aka sani. Zuciya ba komai a cikinta sai duniya, ba komai a cikinta sai damuwa da kayan duniya. To wannan yana rage imani matuƙa, sai ya zan ba abin da mutum zai saura da shi na musulunci sai gwargwadon abin da ya gada. Iya abin da mutum ya gada an haife shi musulmi shine kadai abin da zai tsire da shi, amma bai yi ilimin da zai ƙara komai ba, bai saurari karatu da zai ƙara komai ba, kuma baya nishaɗi da zikirin Allah da Alƙur'ani balle zuciyarsa ta samu rusuhi. Haka al'ummar mu take a yau. An riga kuma an yi nisa, kuma wasu ne suka shigo da irin wannan don su ɗauke hankalinmu, don su ɗauke hankalinmu, su rage mana kaifin son Allah da manzansa, su rage mana kaifin son addinin musulunci. A hankali ake shigo mana da waɗannan abubuwa, ba don komai ba sai don a rage mana son Allah da manzansa. An san mutanen arewa, arewacin ƙasar nan, an san su da addinin musulunci. An wayi gari hatta tarbiyyar kakanninmu kashi 70 cikin 100 ko kace 80 cikin 100 tarbiyyar an kwafo ta ne ba daga maguzancin kakanninsu ba, an kwafo ta ne daga tarbiyyar addinin musulunci. Da yawa daga cikin tarbiyyar da muka tadda iyayenmu da kakanninmu a kai sun samo asali ne daga karatu. Inda za ka dinga bibiyan karatu za ka ga cewa asalin wannan tarbiyyar, asalin wannan al'adar karatu ce. Kawai dai da aka mai da ita al'ada ne sai ta zo a kaikaice, amma asalin ta karatu ce. Sai da ya zama da yawa daga cikin al'adun Hausa Fulani ilimi ne ya tanade su, ilimin kuma na addinin musulunci. Amma sai aka waye gari yanzu ana raba mu da hatta da al'adun ma, ana raba mu da addinin, ana raba mu da al'adun, ana mayar da mu waɗansu mutane wasu iri 'yan duniya. To wannan yana daga cikin mummunar dasisa da za a iya raba mutum da Allah, shine a shagaltar da shi da abin da Allah baya so. Wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili. Allah ya ce sai suka sanya wa Allah kishiyoyi domin su batar daga tafarkinsa. Allah ya ce kul, ka ce tamatta'u, ku ji daɗi. Ba dai daɗi ake so a ji ba? Daɗi ake so a ji, to ku ji daɗi. Fa inna masirakum ila nar. Allah ya ce lallai makomar ku wuta. Allah ka tsare mu daga wuta. Allah ka raba mu da sharrin wuta. Allah ya ce ku ji daɗin. Mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bisal masir. Allah ya ce jin daɗi ne ɗan kaɗan, sannan makomar jahannama. Allah ya ce tir da makoma a ce jahannama. Allah ya ce fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad. Kada kaiwa da komowa da suke yi a cikin gari, shawagi da damammaki da suka samu na rayuwa, kar wannan ya ɗaga maka hankali.
Ka dinga ganin kamar soyayyar Allah ce, ka riƙa ganin kamar Allah ya yarda da abin da suke yi ne, ka riƙa ganin kamar kai Allah baya son ka ne, bai damu da kai ba. A'a, Allah maɗaukaki sarki ya ce kar wannan ya ruɗe ka. Mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Dan jin daɗi ne dan kaɗan, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Da haka rayuwar duniya duk yadda ta kai mutum ya kai da jin daɗi, duk yadda mutum ya kai da jin daɗin rayuwar duniya, wata rana sai ya samu kansa a cikin wani hali na ya rasa wannan daɗin, ko dai shi ya ƙare ko daɗin ya ƙare. Wannan dole ne, dole ne, ko dai shi ya ƙare ko daɗin ya ƙare. Ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama za a zo da mafi jin daɗin duniya daga cikin ‘yan wuta. Allah zai sa a ɗauko a buga misali. Mafi jin daɗin duniya, wadda ya fi kowa jin daɗin duniya, ya samu duk abin da ake samu a duniya, za a zo da shi, amma kuma ɗan wuta ne. Za a zo da shi, za a yi gwaji da shi, sai a tsoma shi, fa yusbagu fin nari subghatan, sai a tsoma shi a cikin wuta ɗan tsomi, a tsoma shi a wuta ɗan tsomi, sai a cire, sai a ce hal ra'aita khairan qattu, hal marra bika na'imun qattu? Sai a ce shin ka taɓa ganin wani alheri tun da kake? Ka taɓa jin daɗi tun da kake? Sai ce la wallahi ya rab. Sai ce ya Ubangiji na, wallahi ban taɓa jin daɗi ba, ban taɓa ganin alheri ba. Wannan tsomawar da aka yi a cikin wuta kaɗai ya mantar da shi duk daɗin da ya ji a baya. Kuma ɗan wuta ne, an yi gwaji da shi domin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ƙudurarsa baina yadai khalqihi, akan idon halittunsa, kuma ba fashi, kuma a ce komawa mayar da shi za a yi ba tsomi ba, dawwama zai yi a ciki. To ina amfanin baɗi ba rai, ina amfanin jin daɗin da ya yi? Sannan kai mumini wadda ka takura saboda imani, ka tsaya ka kafu akan bautar Allah, ba ka jin nauyin abin da Allah yake so, ba ka jin wahalar abin da Allah yake so, kuma ka nisanci abin da Allah baya so, kai iya bakin ƙoƙarinka baka biyo son zuciya ba. Eh, lallai akwai wahala, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya kurkukun mumini ne, aljannar kafiri ce. Ka yadda ka rayu a wannan kurkuku saboda dabaibayin imani, saboda dokoki na imani sun hana ka walwala da jin daɗi. To Allah zai buga misali da irinka ranar alkiyama. Za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala cikin mummunai a rayuwa, ya rayu shajaran majara, sai a ɗauko shi a buga misali da shi akan idon halittu, sai a tsoma shi a cikin ni'imar aljanna, tsomi ɗaya sai a fidda shi, sai a ce ka taɓa shan wahala, ka taɓa jin kuttu, ka taɓa ganuwa da baƙin ciki? Sai ce wallahi ya Ubangiji, ban san wani baƙin ciki ba, ban san wani kuttu ba, ban taɓa jin wata wahala ba. Wato idan an kwatanta wahalar da ya sha ta rayuwar duniya da daɗin da ya tsomo a gidan aljanna, ɗan wannan daɗi na lokaci ɗaya na misali da aka yi da shi ya mantar da shi duka azabar da ya sha ta rayuwar duniya da wahalar da ya sha ta rayuwar duniya. Wallahi lahira Allah gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, kuma Allah ya tanadi kowanne. Aljanna domin waɗanda suka yi aikin ɗa'a suka yi nagari, wuta kuma domin waɗanda suka yi fajici suka kafirce. Waɗanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi gwagwarmayar wannan addinin suka sha wahala, duk wahala da suka sha ta ƙare, yanzu suna cikin ni'ima. Saboda shekara 1000 suna kwance cikin ni'ima, suna jira Allah ya tashi alkiyama su samu babban sakamako. Duniyar ta ƙare.
Waɗanda suka yi kafircin ma sun mutu kuma suna cikin wahala. Tun da aka binne su a wahala suke, kuma har yau ba wanda ya gudo. Kuma haka za su yi ta zama har zuwa lokacin da Allah zai tashi alkiyama ya sanya su a cikin dawwammamiyar azaba. Mu da muke raye yanzu mu ma ɗayan biyu ne. Ko dai mu bi tafarkin mutanen kirki, mu dace da irin abin da suka dace da shi, ko mu bi tafarki na fajirai kuma a shiga jarrabawa irin wacce suka shiga. Allah ka tsare mu. Da haka wanda yake da rai yana da sauran dabara, wanda ya mutu ne dabararsa ta kare. Allah ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilihi qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Jin daɗi ne ai ku ci gaba da ji. Allah ya ce makomarku ita ce wuta. Wannan ana yi da kafirai kenan ko ba da mu a nan ba. Eh, Allah ta'ala ka tsare mu daga wuta. Sai Allah ya ce
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ubangiji ta'ala ya ce qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Allah ya ce qul kace li ibadiyal ladina amanu, kace da bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus salata, su tsai da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, su kuma ciyar daga abin da muka arzuta su da shi sirran a asirce wa alaniyatan da a bayyane, min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani yini ya zo shi, la bai'un fihi, babu cinikayya a wannan yini, wala khilal, sannan kuma babu abota a wannan yini. Wannan aya tana jan hankali har ilau, ci gaba ce kan zancen da muka fito daga gare shi. Idan waɗancan an ce su ji daɗi, makoma su wuta, to mummunai kuma kamar da Alƙur'ani yake cizawa ya hura, ya kuma hura ya ciza. Allah ya ce a gaya wa bayin Allah mummunai, qul li ibadiyal ladina amanu, ka ce da bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus salata, su tsaye da sallah. Sallah gatar musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya raba tsakaninmu da su wato kafirai sallah, wanda ya batta ya kafirta, wanda ya batta ya kafirta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da za a fara hisabi wa bawa da shi ranar alkiyama cikin ayyukansa sallah. Idan ta yi kyau sauran ayyukansa za su yi kyau. Idan sallah ta ɓaci sauran ayyuka sun lalace. Duk wanda ya rasa sallah cikin ayyukansa to ba abin da za a duba cikin ayyukansa. Amma ana samu da yawa suna sakaci da sallah. Wata baiwar Allah ta turo min tambaya ko neman shawara, abin ya bani mamaki ya tayar min hankali. Miji ne da ita, amma wannan miji a cikin wannan azumin ma baya sallar asuba sai da azahar. Baya sallar asuba sai da azahar. Kuma wani abin mamaki, idan an ya zo buɗe baki, zai yi buɗe baki, ya sha ruwa, ya ci ya nak, ya tafi tafsiri. Wai sai ya dawo daga tafsiri ne ƙarfe 12 na dare, lokacin ne zai gwara magariba da isha. To idan kana so ka ga alladhina hum an salatihim sahun, to ga su. Alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suka rafkana daga sallah, suka lalata al'amarin sallah. To wallahi idan mutum bai yi wa kansa qiyamul laili ba, idan dai ba ka da sallah, to kar ka je lahira. In dai ba ka da sallah, in kuma za ka je lahira, to kai sallah. To kai sallah. Allah ya kiyaye. Ka ce wa bayina masu imani yuqimus salata, su tsaida sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum.
Su kuma ciyar daga abin da muka arzuta su da shi. Ciyarwa ya hada da ciyarwa ta wajibi. Ciyarwar wajibi ta hada da zakka da kafara idan da akwai ta ciyarwa, da ciyar da iyaye idan suna buƙata, da ciyar da iyalai, da ciyar da hadimai, ire-iren ciyarwar da ta wajaba akan mutum. Sannan ya hada da ciyarwa ta mustahabbi, sadaka ta mustahabbi, kyautatawa ga makota, kyautatawa ga baki, kyautatawa ga matafiya. Allah madaukakin sarki ya hore maka daga abin da ya hore maka, kana ungo, kana miƙawa, kana ciyarwa. Ka sauke ciyarwa na wajibi har kuma ka ɗan taɓa abin da ba wajibin ba ma. To wannan idan ka yi haka, to ka taimaki kanka. Domin duk wanda ya tsaye da sallah kuma yake ciyarwa, to Allah madaukakin sarki ya ce ya ƙulla kasuwanci da Allah irin kasuwancin da asara ba ta shiga cikinsa, babu faɗuwa a cikinsa. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurur shakur. Masu karanta littafin Allah suka tsayar da sallah kuma suka ciyar a sirrance, suka ciyar a ɓoye, Allah ta'ala ya ce suna da kyakkyawar fatar cewa sun shiga kasuwancin da ba a asara a cikinsa. Allah zai cika musu ladansu kuma zai ƙara musu daga falalarsa, domin shi Allah mai yawan gafara ne kuma shi mai godiya ne. Baka ga mai godiya irin Allah ba. Don haka dukkan waɗanda suka kiyaye ciyarwa, suka sauke wajibi, sannan kuma har suka kyautata da mustahabbi, to suna daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai sanya su a cikin wannan kasuwanci. Allah ya ce wa yunfiqu, su ciyar, mimma razaqnahum, daga abin da muka arzuta su da shi. Allah ya ce abin da muka arzuta su da shi domin ka ƙara fahimtar cewa ba kayanka ba ne ba. Domin ka ƙara fahimtar cewa ba kayanka ba ne ba. Amma gabanin nan da Allah ya ce mimma, wannan min ta farko tana nufin wani sashe, su ciyar daga wani sashe na abin da muka arzuta su da shi. Kaga wani sashe yana nuna maka cewa kenan duk yawan arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ba duka Allah yake nema ka bauta masa da shi ba, ka je kai bukatunka. Sannan duk ƙarancin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, nan Allah yana nuna maka kar ka gaza, kar ka rasa mafi ƙaranci da zaka bauta masa da shi. An gane zancen? Duk yawan abin da Allah ya baka ba yana nufin duka ka ɗauka ka bauta masa da shi ba. A'a, sannan duk ƙarancin da Allah abin da Allah ya baka, kar ka kasa ka bauta masa da ɗan abin da ya sawwaka daga gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maƙociya kar ta rena baiwa maƙociyarta ko da kofatan akuya ne. Ya ce kar ka rena ma'arufi, alheri, kar ka rena shi duk ƙarancinsa, ko da in baka da abin da za ka ɗauka ka bayar, ko da daidai da ka yi murmushi a fiskar ɗan uwanka ya ji daɗi, ka zama mai ba da alheri. To yana daga cikin infaƙi mutum ya yi ƙoƙari duk ƙarancin abin da kake da shi kar ka rasa na sadaka a ciki, kar ka rasa na faranta zuciyar mumini daga ciki, kar ka rinka jin cewa kai ma matalauci ne baka da shi, kar ka zama goalkeeper kullum sai dai a jefo ka cafke, kai ma ka zama mai jefawa ne a cafke. Kowa ya ji a ransa cewa daga arzikin da Allah ya hore masa yana iya bakin ƙoƙarin ya ga cewa shi ma ya tallafi wanda yake ƙasa da shi. Anfiq yabna adama yunfaq alaika. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kai ɗan adam ka ciyar, kai ma za a ciyar da kai. Inda al'umma sun san irin alherin da ke cikin ciyarwa, to wallahi da kowa da an shiga rige-rige na ciyarwa. Da an san alherin da ke cikin ciyarwa, da an shiga rige-rige na ciyarwa. Amma ba a sani ba, da yawa ba su sani ba. Da yawa suna ganin cewa in sun ɗauka sun bayar sun ragu zai ƙare, za su rasa. Haka shaiɗan yake rayawa a cikin zukata.
Ba su san cewa shi ne zabalin ba. In ka ɗauka ka bayar, Allah zai ƙara maka. In ka ɗauka ka bayar, Allah zai ƙara maka. Allah bai taɓa hana mai bayarwa ba. Ba ku ji ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani gari da zai waye face sai Allah ya turo mala'iku. Mala'ikun nan guda biyu, ɗaya yana addu'a yana ya Allah duk mai ciyarwa ka maye masa gurbin abin da ya ciyar. Ɗaya kuma yana cewa ya Allah duk mai riƙewa ka ɗora masa asara da rashi. A ce wuni aka yi mala'iku suna wannan addu'a, kuma ka samu kanka cikin masu riƙewa ka ga daidai? Ka samu kanka cikin marowata ka ga daidai? Ba za ka ga daidai ba. Amma idan ka samu kanka cikin masu sakewa, masu bayarwa, masu kwatantawa, to in Allah ya yarda sai ka ba da labari. Jama'a an gane? Da haka daga cikin abin da Allah ya arzuta ka da shi, sai Allah ya ce mimma razaqnahum, daga abin da muka arzuta su kenan Allah ne ya baka. Ba wayanka ba, ba dabararka ba, kuma ba naka ba ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa anfiqu kuma ku ciyar mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, daga cikin abin da Allah ya sanya ku masu wakilci, daga cikin abin da Allah ya ɗora ku wakilci a ciki na dukiya. Kaga kenan kayan Allah ne, kai da aka ɗauka aka sa a hannunka, Allah ya jarrabe ka ne, an baka aiki ne, kuma aka gaya ma ya za ka yi da shi. Amma da aka danka a hannunka, da aka gaya ma ya za ka yi da shi, sai ya zama kaso mafi yawa an yadda kai bukatunka banda sabon Allah. Amma fa akwai hakkoki a ciki da aka zayyana, ka kiyaye waɗannan hakkoki. Ranar alkiyama za a tsayar da kai a kan siraɗi, ka samu dukiya, ka samu dukiya, ba fa ana nufin ka zama miloniya ba. Ka taɓa samun wani kuɗi? Ko naira 10 ce? Ko 100 ce? Ko 1000? Ka taɓa samu? Eh, ya Ubangiji na samu. Yaya kai da su? Eh, ta ina suka shigo? Bayan ka yi bayanin ta ina suka shigo, to yaya kai da su? Tana daga cikin tambayoyin da suke kan siraɗi kafin a tsallake siraɗi, kuma ƙasarsa wuta ce. Wuta ce, in mutum ya goce wuta zai faɗa, Allah ya kiyaye. Don haka wakilci Allah ya bayar, ko naira 10 ce. Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi, muka sanya ku wakilai, sirran wa alaniyatan. Ku ciyar a asirce, ku ciyar a bayyane. Mai sirrantawa ya sirranta, mai bayyanawa ya bayyana. Koko in ka so ka sirranta, in ka so ka bayyana. Duka Allah yana so, kuma duka Allah yana karɓa. Sai dai Allah baya karɓan wadda zai yi ko a sirrance ne ba dan shi ba. Allah baya karɓan wadda zai yi idan ya bayyana dan riya. Allah yana karɓan wadda ya yi don shi ne ko a sirrance ko a bayyane. Bayyanawa baya cin karo da ikhlasi, sai dai in ka bari shaidan yayi wasa da hankalinka. Amma sirrantawa yafi bayyanawa falala, saboda sirrantawa yana nuna bawa ya yadda da alaƙarsa da ubangijinsa ta sirru. Bawa yana da cikakken imani da yaddar samun sakamako a wajen Allah. Bawa ya yadda kar ya sa wani a tsakaninsa da mahaliccinsa. Da haka mai sirrantawa ya fi falala, amma mai bayyanawa ma shi ma yana da falala. Wa fi kullin khair, kowanne akwai alheri tattare da shi. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Da wanda ya bayyana da wanda ya ɓoye, kowa Allah madaukakin sarki ya masa alƙawarin kyakkyawan sakamako. Shi ɓoyewa yana da ranarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin mutum bakwai da za su shiga inuwa randa ba inuwa sai wannan, akwai rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Akwai wanda yayi sadaka ya ɓoye ta, ɓoye wanda hannun hagu ɗinsa ma bai san san da dama ta bayar ba. Malamai suka ce bai ɗauka ya irga bai dumbuza ya bayar. Malamai suka ce saboda tsananin tsabar ɓoyewa ne yasa hannunsa na hagu bai jijjiga ba lokacin da zai bayar. Ma'ana dai abun nufi shine ba wanda ya san abin da ya sai tsakaninsa da Allah.
Yana cikin wannan inuwa. Sannan ita ma bayyanawa da ranarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ma ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'un. Duk wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna a musulunci yana da lada, kuma yana da ladan wanda ya koyi da shi ba tare da ladansa ya ragu ba. Yana da ladan wanda ya koyi da shi ba tare da ladan mai koyin ya ragu ba. Don haka dukkan wanda ya bayyana sadaka ko ya bayyana ciyarwa don ya nuna wa mutane yadda ake, ya zaburar da su, ya ankarar da su, to shi kuma zai tafi da wannan lada. Idan ka bayyana sadakarka da nufin wasu su koya, wasu su yi koyi su aikata, aka yi koyi aka aikata, to duk wanda ya koyi kuma kana da lada, kana da ladansa. Duk wanda ya yi koyi kana da ladan da za a bashi, za a ɗauki wannan ladan yawansa a baka, kuma ba za a raga a nasa ba. Allah ne zai ɗauka daga wajensa ya bayar. Yana daga cikin amfanin bayyanawa shi ma koyarwa da jan hankali da zaburarwa, shine sirran wa alaniyatan, kowanne Allah yana karɓa. Min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khilal. Ay maza maza tun kafin wani yini ya zo, babu ciniki a wannan yini kuma babu abota a wannan yini. Amma bayani akan ciniki da abota na wannan yini ba zai gudana a daidai wannan lokaci ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa ɗin, abin da muka yi kuskure Ubangiji Allah ta'ala ya gafarta mana. Sannan akwai, idan ba a manta ba, gidauniyarmu da muka yi ta marayu ta ɗan yi jinkiri, sakamakon ta ya ɗan yi jinkiri, yanzu sakamakon ya fito. Kwamitin wannan gidauniya sun gabatar da takarda kamar haka. A gidauniyar da muka yi ta ranar Talata 11 ga watan 9, wadda ta zo daidai da 11 ga watan 3 2025, akwai wata baiwar Allah wacce ta shekara 77 a duniya tana buƙatar a yi mata addu'a. Allah ta'ala ya ƙara mata tsawon kwana cikin imani da ƙoƙari. Allah ta'ala ya ƙara mata lafiya. Abin da take ciki na rashin walwala, Allah ta'ala ya maye mata gurbinsa da lada. Ta turo naira 30,000 a wannan asusu. Inna Allah ta'ala ya saka miki da alkhairi, kuma Allah ya sa miki a mizani, Allah ya ƙara miki ƙarfin imani. Sannan kuma ya ce a ɓangaren mata an samu naira 70,000 a wannan rana. Sannan akwai kayan sawa da aka samu a ɓangaren mata da kuma kayan abinci masu yawa. Sannan nan cikin masallaci ɓangaren maza, arrijalu kenan. Arrijalu qawwamuna 'alal nisa'i. Mata an samu naira 70,000. To kun ga ya kamata namiji ya ninka mai, ya ninka mace ko? Idan namiji ya ninka mace sau ɗaya yayi mai, yayi daidai. Idan ya ninka ta fiye da sau ɗaya yayi ƙwazo. An gane ko? Don haka maza sun tara naira 197,000. Eh? To amma yanzu za a ce maza sun fi mata ƙoƙari? A haba. Matan nan fa galibinsu zawarawa ne da 'yan mata, wanda katin waya ma yake ba su wahala. Su kuma mazan nan daga tela ne sai kafinta, sai mai sai da kayan miya, sai mai albashi, sai 'yan kiripto. Allah ya saka kowa da alkhairi. Kudin da ake tarawa na yau da kullum wadda ake bi ana tarawa, an samu naira 200,000, naira 202,915, 22,000. To ku yi haƙuri, kun san ni ɗin ba. An samu 220,915. 220,915 na yau da kullum. Kuɗin da aka samu a akawun, wadda suka shiga akawun kuma, su kuma 300,000, 300,000, haka ne ko? Da 3,250. 303,250. Sai wani bawan Allah ya ba da buhun shinkafa guda biyu.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wani bawan Allah ya ba da buhun dawa guda ɗaya. Allah ya kai kabarin iyaye. Sai wani bawan Allah ya ba da shinkafa buhu 10. Wai, bakhin, bakhin. Shinkafa buhu 10 da atamfa guda 100 na mata. Kai! Da yadin maza guda 200. Kai. Wannan daban-daban ne ko duk mutum ɗaya ne? Duk mutum ɗaya ne? Allahu Akbar, Allah ya saka da alheri. Allah kai haske kabarin iyaye. Allah ya sa a mizani. Wani bawan Allah ya ba da takalma kafa 10 na soso. Kafa 10 takalma. Allah ya saka da alkhairi. Allah biya kowa bukatunsa. Allah ya karɓa. Kuma insha Allah ta'ala kwamitin sun ce za su gabatar da wannan rabiya ranar Litinin kamar yadda aka saba a wannan masallaci. Ana sa ran za a raba wa gidaje 500 in Allah subhanahu wataala ya sa muna raye. Kuma tsare-tsaren su idan sun kankama, waɗanda abin ya shafa insha Allah ta'ala za su samu bayani na. Ranar Ladi ne? To ka gani? Yawwa. To ku bani da iya abin da ai waɗanda abin ya shafa su za su samu cikakken bayani daga baya. Allah ya saka da alkhairi. Allahumma hdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, lakal hamdu ala ma qadaita ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم صل وسلم على حبيبك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.